Abu da na gani mai ban tsoro na waɗannan yara 'yan mata waɗanda suke murna akan mutuwan mahaifinsu.
Amma malam, yan uwan shi ai duk abin da muke ai suna gani. Tun ran da ya rasu suke zuwa suke tambayar mu wai mu yafe masa. Gaskiya malam, a wahalar da na sha ina ga ba zan iya yafewa ba.
Su kuma yaran nan, duk abin da suke faɗi akan mahaifin nan nasu fa, ina mai tabbatar muku cewa ba su da laifi gurin Allah.
Lesson ya zamo izina ga mazajen da idan sun rabu da mace, sun sake ta ko sun daina son ta, nan take sai su daina son yaran da suka haifa da ita.
Bullar bidiyon waɗannan 'yan mata suna faɗin miyagun maganganu akan mahaifinsu da Allah ya masa rasuwa ya matuƙar da hankalin al'umma, lamarin da ya kai ga malama addini har ma daga magarin al'umma na ta tofa albarkacinsa akan wannan lamari, tare da jan hankali zuwa ga iyaye masu yin sakaci ga iyalan nasu, da wannan lamari ka iya faruwa da kowa, kuma yana ɗaya daga cikin sila da lalacewar tarbiyyar 'yan mata har ma da samari.
Assalamu alaikum malam, mun ga bidiyo, mun gode, Allah saka da alkhairi. Amma malam, ina so ka faɗakar akan haƙƙin 'ya'ya akan mahaifinsu. Malam, wani kalan wahala ne da ban sha ba? Har ƙauyuka na je na yi talle, sai na yi 10,000 a ɗau 1,000 ya kashe ta. Amma malam, yan uwan shi ai duk abin da muke ai suna gani. Tun ran da ya rasu suke zuwa suke tambayar mu wai mu yafe masa. Gaskiya malam, a wahalar da na sha ina ga ba zan iya yafewa ba, gaskiya magana.
Mun ga bidiyon ka, Allah ya saka da alheri, amma masu faɗa, masu zagi mu, ba za mu fahimce ku ba, saboda ba ku san wahalar da muka sha bane a rayuwarmu da ƙuncin rayuwa da muka sha a rayuwarmu.
Ai malam, in har ba malami ba ne ya fito ya mana magana, maganan malami ne kaɗai za mu iya ji, in shi kaɗai ne fito ya bayani. Amma wasu masu yin wani ƙananun maganar su su je can maganar su a bakin su.
Ku je can ku ƙarasa. Ni ma da kuke gani nake musu bidiyo, ni ƙanwar mahaifiyarsu ce, kuma ni na san azaba ƙanwar mahaifiya haka ta jini. ‘Ya'yana da kuke cewa ban fito na saka ‘ya'yana ba, ku jira, akwai lokaci. Allah ya ja nisan kwana. Wallahi wanda bai fasa ba, na rantse da girman Allah ba zan fasa kafa hotonsa ba. Mutumin da ba asiri aka masa ba yakan iya zuwa gidansu kuma har ya turo kuɗi a garin da yake a masa noma, a ajiye masa, a saida masa amfanin gonansa. Idan ba kai farko mai kyau ba, ba za ka yi ƙarshe mai kyau ba. Ku daina zagin mu, ku daina zagin mu. Ko dabba ka ajiye, idan kana kyautata masa, kana kula da shi, na rantse da girman Allah ba a isa a ci mutuncinka ba. Ko kare ka ajiye, balle a ce wannan ɗanka ne, ɗanka ne. Kuke cewa ma ina da 'ya'ya, me yasa ban sa 'ya'yana sun yi ba? To ai idan bai mutu ba, abun ba zai shiga kan mutane masu irin halinsa ba. Allah ya ja nisan kwana. Ba a san gawan fari ba, ba zan faɗa ba haka ba, kana naka Allah yana nashi. Amma idan ya riga ni mutuwa, ni abin da zan yi akan mijina, kun san me nake ciyar da 'ya'yana ne? Kun san ya nake ciyar da 'ya'yana? 'Ya'yana guda uku duka mata, dole sai sun yi karatu, dole sai sun ci, dole sai sun sha, dole sai sun samu gurin kwanciya, kuma sannan jiki da jini, dole sai sun yi rashin lafiya. Ku ba za ku fahimci mutane ba. Ku fa musulmai ne 'yan uwanmu fa. Ku fa musulmai ne fa ƴan uwanmu fa, ku kuke zagin mu. Ina laifin ku ce mana a ai mun san cewa ba mu kyauta ba saboda ya riga da shi ya mutu. Amma wannan abin ai wa'azi ne kuma darasi ne. Sai ku mana faɗa ku ce ya mutu mu daina, ya cutar da mu, amma ya yi kuskure. Amma haka kawai zagi, zagin ne zai sa ka fasa abin da kake yi? An cuce ka, an tozarta ka, an walakanta ka tun kana budurwa aka aure ka. Ni fa ba wani abu ne wa mijina ba da muka rabu da shi. Ni tun ina karama, ina budurwa, na rantse da girman Allah ban fi shekara 17 ba ya aure ni. Zai iya bari na fa, ni din budurwa ce fa, aihuwa na ɗaya, ya je shi ɗaki, ya je shi ya kama wa matar da ta kusa na guri, ya je yana zina da ita, wanda ta kusa haifata a lokacin. In ƙarya na masa, Allah ya tozarta ni. In ƙarya na masa, Allah ya walakanta ni. To a lokacin ina son sa, ba zan iya rabuwa da shi ba, ba wahalan da ban sha ba. Na je hotel na kama mijina na sunna yana kwance da mace. Idan ƙarya na yi, Allah ya bi masa hakinsa tun a duniya, Allah ya tozarta ni. Ba haƙurin da ban yi ba saboda kar ya sake ni, har kashe masa kuɗi nake, ina basa kuɗi saboda darajar aure na, ina son sa a raina. Daga ƙarshe san ya zo shi ya fita, da kaina na gudo gidan ubana, ni ummi ni nace a sake ni, na nemi saki. Ku ba ku san wahalan da mutane suke sha ba akan 'ya'yansu.
Ku zo kuna ta zagin yara, kuna zagin mu, kuna la'antar mu. Abin da yasa ni ba zan zage ku ko in fito dan mutum ya zage ni in rama zagi ba, ku ɗan uwana musulmai ne, kuma na san watan wata rana za ku fahimce ni. A cikin mafi yawan zawarawa, na rantse da girman Allah, he sun yi zina suke ciyar da 'ya'yansu. Duk zawaran da aka sake, wallahi sai ta yi zina take ciyar da 'ya'yanta. Na rantse da Allah, in baki nemi sana'a ko Allah ya taimake ki ya rufa miki asiri ya miki gamdakatar ba, da kuma kin shiga aku.
Zan je kai tsaye zuwa ga wannan abu da na gani mai ban tsoro na waɗannan yara 'yan mata waɗanda suke murna akan mutuwan mahaifinsu, suna ambata irin wulakanci ko cin mutunci ko zalunci da mahaifin nasu ya aikata akan mahaifiyarsu a lokacin ainihin rayuwarsa. Babu ko shakka waɗannan yara, koya al'amari ya kai ya komo, ko yaya al'amari ya juya, abin da waɗannan yara suka yi kuskure ne, ya saɓawa musulunci, ya saɓawa musulunci, kuma ya saɓawa al'adunmu ma dai na Hausa Fulani. A ce wani ɗa ya fito yana murna akan mutuwar mahaifinsa, mahama ya ko da yaya uban nan yake kuwa. Wato da za a ce ubanka shine Fir'auna, ko kuma ya kai kafircin Fir'auna, ko kuma ya kai zalunci irin na Hamana da sauran azzalumai, duk yadda ubanka ya kai, duk yadda mahaifinka ya kai, uban nan naka ubanka ne, mahaifinka mahaifinka ne.
Ba a taɓa miki gori ba?
Don haka baya halatta, ba daidai ba ne abin da waɗannan yara suka yi.
Shekara baki fi shekara ke jinjira,
A fito, wannan wani abu ne baƙo, ba mu san shi ba. Mutum ya fito yana murna, yana jin daɗi akan mutuwan mahaifinsa, har ma yana jin daɗin ya mutu a wulaƙance. Wannan ya saɓa wa musulunci. Babu ko shakka, duk yadda lamari ya kai, ai uba uba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah shi ya sanya muku mata daga cikinku, wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah ya sanya muku ta hanyar waɗannan ƴaƴan, ta hanyar wannan matar, ƴaƴa da jikoki. Ashe kenan ba da haihuwa wannan abu ne ai na Ubangiji, abu ne na Allah ai. Ko ba komi, ina so waɗannan yara 'yan mata, Allah ya sa wannan saƙo ya kai kunnensu. A matsayina na ɗan uwansu musulmi, ina musu nasiha. Ko da wannan uban naku shi ya fi kowa zalunci a duniya, ko da da ɗai ko rana ɗaya wannan uban bai taɓa amfana ku ba, kaɗai ya auri mahaifiyarku aure na sunna, ya haife ku a matsayin ‘ya'ya na halal, ya yi muku komi a duniya. Babu ko shakka zai zama ƙalubale gare ku nan gaba, ƙila ba ku sani ba. Wane ne zai so a ce ya auri matar da ta fito duniya tana murnan mutuwar ubanta, tana cin mutuncinsa, tana faɗin wasu maganganu a kansa sakamakon wasu kurakurai nasa? Wannan ya saɓa wa musulunci, ba daidai ba ne. Ina kira ga waɗannan yara, na iya kiransu ‘ya'yana, ku tuba zuwa ga Allah, ku yi gaggawan tuba zuwa ga Allah, kuma ina roƙon Allah ya yafe muku. Ku yi gaggawan komawa ga Allah, ku yi gaggawan gyara kuskurenku, domin wannan duniya juyin juyi ce. Yadda mutum ya wa iyayensa fa, ba jimawa haka za a yi masa. Duk da cewa uban naku yana da kurakurai, zan zo magana a kai, amma farko kuskuren ku shine mafi girman kuskure a matsayin shi na uba, a matsayin shi na wanda Allah ya ainihin wajabta a yi masa biyayya. Don haka wannan magana babu ko shakka kuskure ce. Abu na gaba da zan yi magana, waɗanda suke kewaye da yaran nan a lokacin da yaran nan suke aibata mahaifinsu, lallai ba ku kyauta ba, don kuna taimaka masu ne akan ɓata. Yara ne ai, ba su yi hankali ba irin hankalin da ya kamata, sannan kuma alamu na gwada ba su da ilimi, wadatar ilimi irin wanda ya dace a ce suna da shi a matsayin ilimi. Don haka nan kai ku a matsayinku na manya da kuke kewaye da su, mazanku da matanku, ku ya kamata ku tsawata wa waɗannan yara akan cewa abin da suke yi ba daidai ba ne.
Ya saba abin da suke yi, ya ci karo da wannan shari'a tamu ta musulunci. Amma abin mamaki, sai na hangi kamar wata mata ce a gefen su, ita kuma tana ainihin tashji'u, tana ƙarfafa su, tana goya musu baya, tana nuna abin da suke yi ma daidai ne. Wannan shi ma kuskure ne mai zaman kansa. Da ita wannan mata da waɗannan yara 'yan mata duka, ina roƙon Allah mabuwayi mai girma da ɗaukaka da ya yafe maku, ya kuma dawo da ku akan daidai, ya kuma ba ku ikon fahimtar abin da yake gaskiya. Abin da yake sosuwa a cikin zuciyarku na damuwa game da wannan mamaci, Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala da ainihin sanyaya zuciyarku. Babu ko shakka akwai haƙƙin uba akan ‘ya'ya, akwai kuma haƙƙin ‘ya'ya akan uba. Wannan yanayin munasaba ko yanayin lalurar yanayi ya sa zan ɗan yi amfani da wannan dama in ɗan yi mana tsokaci akan wannan gaba. Misali, shi wannan uba tunda ya riga ya rasu, to ba za mu ce komi a kansa ba, ya riga ya koma ga Allah. Amma ga sauran iyaye masu hali irin nasa, waɗanda za su haifi ‘ya'ya su bar wa titi, ko su haifi ‘ya'ya su bar wa mata, ko su haifi ‘ya'ya su gudu su bar su. To ina so ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wata rai a bayan ƙasa face arzikinta, abincinta yana wurin Allah. ‘Ya'yan nan Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu ke azurta ‘ya'yan nan, sannan kuma mu ke azurta ku. Sannan Allah ya faɗi a wata aya, nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu ne muke azurta ku, muke azurta ‘ya'yan. Da wannan ayoyi da ire-irensu da suke ciki a cikin littafin Allah Alƙur'ani, muke kira ga iyaye da suke karaya bayan sun haifi ‘ya'ya biyu, uku, biyar ko 10, su gudu su bar ‘ya'yan, ko haka nan ma ba dalili mai ƙarfi, su gudu su bar ‘ya'yansu su shiga duniya su ci gaba da sheƙe ayarsu. To muna kira ga irin waɗannan iyaye da ku ji tsoron Allah. Ai idan baka iya ɗaukan nauyin yaro ko ba za ka tsaya ka sauke wajibinka ba, tun farko kada ka haife shi. Domin Allah ta'ala yana cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka yi masa haihuwa shi ke da wajibi na ya ɗauki nauyin ɗan da yi masa tufafi, ya ɗau nauyin mahaifiyar ma da ainihin rayuwarta. To a taƙaice, ‘ya'ya malamai suka ce suna da haƙoƙi kamar guda 10 ne akan uba. Yara suna da haƙoƙa ɗaya bayan ɗaya kamar guda 10 akan uba, ko da a gurguje za mu ambace su. Na ɗaya, haƙƙi ne akan kowane uba ya zaɓar wa ‘ya'yansa uwa ta gari, wanda kowane abu ya je ya dawo, uwan nan za ta ɗora su akan bin Allah da yi wa Allah ɗa'a. Zaɓar uwa ta gari haƙƙi ne na ‘ya'ya akan uba. Na biyu, haƙƙi ne akan uba ya zaɓa wa ‘ya'yansa suna na ƙwarai, domin suna lamiri ne, yana bin, in aka sa wa mutum suna, to sunan yana bin sa, ya zamanto ya bi wannan suna. Wajibin uba ne ya zaɓa wa ‘ya'ya suna na ƙwarai. Ƙila waɗannan ‘ya'ya masu taɓa mutuncin uban nasu, ƙila uban ya zaɓa musu sunan ƙwarai, ƙila ya sauke wannan nauyi, wallahu alam. Sannan tarbiyya, haƙƙin ‘ya'ya ne akan uba ya ba su tarbiyya, ya tsawata musu, ya hana su mara kyau, ya sa su yi abin da yake mai kyau. Na huɗu, ba su ilimi. Haƙƙin uba ne a wannan zamanin da muke ma rayuwa ya ba ‘ya'ya ilimi guda uku: ilimin addini, ilimin zamani na boko kenan, da kuma ilimin sana'a, ya haɗa da abubuwa na yadda zai iya riƙe rayuwarsa. Wannan shine haƙƙin ‘ya'ya akan uba, haƙƙi na huɗu. Haƙƙi na biyar, taimakon ‘ya'yan akan alkhairi. Uba ya taimaka wa ‘ya'yansa akan ainihin alkhairi. Duk wani abin da ɗa ya zo da shi na alheri, sana'a ce, ci gaba ne, uba ya tsaya mashi wurin ganin ya cimma wannan abu. Abu na shida na haƙƙin ‘ya'ya akan uba shine daidaito, a samu daidaito.
Adalci tsakanin 'ya'yan, ya zama yana daidaito a tsakaninsu. Abin da ya ma wannan, ya ma wannan. Taimakon da ya ma wannan, ya ma wannan. Tsayawar da ya ma wannan, ya tsaya ma wannan. Ya daidaita tsakanin 'ya'yan, kada ya bambanta tsakanin babba da ƙarami, kada ya bambanta tsakanin mace da namiji, kada ya bambanta tsakanin wato ɗan wani ɗaki da ɗan wani ɗaki. Ya yi ƙoƙarin kwatanta adalci tsakani. Wannan duka akwai hadisai akan wannan. Na bakwai shine taimaka musu wajen zaɓar mata ta ƙwarai. Haƙƙin 'ya'yanka ne in sun girma sun kai aure, ka taimaka wa ɗanka namiji wajen zaɓar mata ƙwarai, ka taimaka wa ɗiyarka mace wajen zaɓar namijin ƙwarai wanda za su ainihin cike rayuwarsu da shi. Na takwas, wato aurar da su. Haƙƙin 'ya'ya ne uba ya musu aure. Idan sun kai lokacin aure, to haƙƙinsu ne uba ya musu aure. Bayan sun cika sharuɗa da ake nema, sun san auren, sun san ƙa'idoji, suna da sana'a da yadda za su riƙe kansu, sai uba ya musu aure, sai ya sallame su, sai su ɗora daga ainihin wannan gaba. Wannan shine haƙƙi na takwas. Haƙƙi na tara, ciyar da 'ya'yan. Kamar yadda aya ta gabata, haƙƙin 'ya'yanka ne ka ciyar da su tun daga lokacin da aka haife su har zuwa lokacin da ainihin za su iya tsayawa akan kafarsu. Abu na 10, haƙƙin 'ya'ya ne akan uba ya riƙa yi musu addu'a, ya sa goshi a ƙasa, ya roƙi Allah ta'ala ya sanya 'ya'yansa su zama 'ya'ya na ƙwarai, mutanen kirki. Kaga wannan haƙoƙi ne wanda duk uba da ya ji tsoron Allah ya tsara wannan haƙƙi, 'ya'yansa za su yi masa biyayya. Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu yana cewa rahimallahu muri'an a'ana waladahu ala birrihi, wato Allah ya ji kan mutumin da ya taimaka wa ‘ya'yansa ko ɗansa akan yi masa biyayya. Ka taimaki ɗanka.
Yara ne suka rasa mahaifinsu suke wannan murna, suna ce alhamdulillah. Zai ba ku mamaki ko? To, abin da ke faruwa kenan. Wannan ya zamo lesson, ya zamo izina ga mazajen da idan sun rabu da mace, sun sake ta ko sun daina son ta, nan take sai su daina son yaran da suka haifa na ita. Idan kai da mace ba kwa tare, yayanta kuma haka ne, sai a manta da su, suna wahala. Wannan yarinya, wato jiya da daddare aka turo mini wannan audio, wannan video. Sai yau nake tambayin shi bawan Allah da ya turo mini video nan, kamar wani video ka turo min ne? Sai ce ai kaga wa'annan da ke rawan, ma'aifinsu ne ya rasu, shine suke murna. Sai na ce to baka da hankali kana turo mini wannan? Sai ce ka yi haƙuri. Sai sake turo mini wani video, ga su suna magana. Daya cikin su, subhanallah, tana ce wai wani irin sata ne bata yi ba don ta ci abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sai na ji tausayi. Wai wani irin sata ne bata yi ba don ta samu abinci ta ci. Akwai wani lokacin da aka kama wani yaro ya yi sata, muna cikin mota muna tafiya, ana dukan shi. Wato yadda na ga dukan yana, sai na ce ma driver saya. Da na sauka na je, yaro ma shi musulmi ne. Na ce menene menene? Wallahi wai ya zo ya sata plantain. Plantain, wallahi la'azim. Aka yi mai duka za kashe shi. Matan ta ce kullum ana yi mata sata. Na riƙe shi na ce lafiya yaro, ina ka fito? Ya ce ya gwada mini anguwan da ya fito. Waye mahaifinka? Mahaifinka na nan? Waye? Na ba mutanen haƙuri, na doke shi na sa mota, na kai shi gida. Na je na iske mahaifin shi yana zaune yana ci abinci. Dan ka ke ka? Ce eh. Bai san inda yake bacci ba, bai san inda yake ci ba, bai san inda yake sha ba. Yaro bai kai ya ciyar da kansa ba. Abin da zai fita bakin shi, halin mahaifin shi suka doki, halin mahaifiyarsa suka doki, kaza kaza ne, ai ni ba ruwana da shi. Na kawo yaro don na ga wannan mutum shetani ne, ba yanda za a iya ce ya kula da yaro. Na ɗauke shi, ka je makaranta? Ya ce eh. Na sa shi makaranta, ina biyan school fees shi har yau, har yau ga ina biyan school fees shi. Amma za ku yi mamaki, baban ya iya yanzu ba ya da lafiya ya kira yaro, wai ba ni da lafiya, ba za ka sai magani ka kawo mini ba? Ba ya da kunya, bai tsoron Allah. Irin ma'aifan suna nan.
Yau da yawa sun fito suna ganin laifin yaran ga, amma ba ku san yadda suka ji ba. Da bakinsu suna faɗi wai ana ce musu shegu, yayan zina, alhali su ba yayan zina ba ne. To ba gansu da ma'aifi ba. Ya zamo izina, kai naka yayan watakila ba za su fito su yi rawa haka duniya ta gama da ganin su ba, amma cikin ransu suna gaya wa Allah ba su yafe maka ba. Cikin ransu suna gaya wa Allah ba su yafe ba. Na je Saudiya na hadu da wata tana shagala wurin Larabawa suna wahal da ita. Na tambaye ta me ya kawo kenan, ta ce me yasa ba zan zo ba. Ita wai ma'aifiyanta rasuwa ta yi fa. Ma'aifinta ya yi sabon aure, tana gidan kishiya, wato wurin ma'aifiya, wurin ma'aifinta kenan. Ta ce amma wahalan da take sha, ta ce gara ta zo ta zauna wurin Larabawa wanda ta ce wahalan da take sha a Saudiya sauƙi ne da wanda ta sha gida. Ma'aifinki na bai ganin abin da ke, ta ce a ina bai tambaya. In ya zo gaban shi sha ba shi a bata abinci, wai da ya tafi sa ƙwace abincin sha doki wani abinci a bata kaman kariya. Bai bincike ya san menene me ke tafiya cikin rayuwa. Kuma yaya ina roƙon ku ku yi haƙuri, ku yafe mai, kun je ku yi haƙuri, ku yi mai addu'a. Laifin da ya yi ku kuke ga ya yi muku, amma shi da Allah ne. Ku yafe mai, ku mai addu'a. Allah ba zai sa ku yi takaici ba. Allah zai ba ku maza na gari, kuma Allah zai ba ku mazauni mai kyau, kuma ku kusan in kun aihu ku duba da abin da ya same ku, ku kula da yaranku yadda ya kamata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wato da yammu na san mun ga wannan bidiyon ba. Wannan yara da suke ta murna kuma suke faɗin abubuwan da ya faru tsakaninsu da mahaifinsu. Wato wani uba ne yaran shi tun suna 'yan mutsa-mutsa a yanda suke faɗi, ya gudu ya bar su, ba irin wahalar rayuwar da ba su sha ba. Yanzu ya mutu suna murna suna cewa ba za su yahe masa ba. Suna dai faɗin abubuwa da irin ƙalubalen da suka fuskanta. So amma galibin mutane 'yan comment section na ga suna cewa sun yi kuskure, sun tona wa mahaifinsu asiri, uba uba ne, ga yanan dai this and that. So bari in gaya muku gaskiya, kun ga wannan yaran, billahi azimu sun fi ku gaskiya. Duk wani dan comment section da ya zagi yaran nan, sai Allah ya saka musu, kuma sai Allah ya musu hisabi. Su kuma yaran nan duk abin da suke faɗi akan mahaifin nan nasu fa, ina mai tabbatar muku cewa ba su da laifi gurin Allah. To laifin tun farko yana ina? Mu iyaye na sha yin bidiyo in ce shi fa aure ba fa farilla ba ne. Idan ka yo shi kuma ya jawo ma farallai barkatai. To farallan da auren nan ya jawo ma uban wa'annan yaran, mafi girman farallan bai ma kula da su ba. To dan Allah bari in tambaye ku, shi dokar Ubangiji a duniyan nan akwai dokar da ta fita Allah ne? To shi da ya sa kafa ya take dokar Ubangiji, ku dibi girman laifin da ya fa, ‘'ya'yan da ka haifa ka watsar da su ba ta su kake yi ba. Sun ce ba irin wahala da gorin da ba a musu ba, don su ci su sha har sata sun yi. Satan nan da suka yi tun suna ƙananu in ba su isa rubuta zunubi ba, zunubin akan wa yake? Duk wa'annan abubuwan fa bai kula da su ba har ya mutu. Wannan ra'ayinsu ne su yahe masa, ra'ayinsu ne ka su yahe masa, ba wanda zai musu tilas. Ku mutane wani lokacin idan abu ya faru kai mafi yawancin abin da kuka gani ana rubuta a comment section shi kuke rubuta, ba ku tsaya ku kalli abin ta fiskar addini, ta fiskar tsarin yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce. Ko fa a doron duniyan nan mutum ya zalunce ka ya cuce ka, zaɓi biyu Allah ya baka. Idan ba za ka haƙura ba ka rama daidai da wanda ya ma. Amma malamai suka ce abin da ya fi dacewa ka haƙura, akwai wani bene mai ƙyalƙyali mai walwali, gida na aljanna. Allah subhanahu wata'ala zai mallaka ma wa'anda aka yi ma babban laifi suka dibi wannan rahamar suka ce sun yahi, suka dibi girman Allah suka ce sun yahi. Inna Allaha ma'as sabirina, Allah na tare da masu haƙuri da yafiya. So amma wannan al'amari ne na wanda ku ba ku isa ku sa su dole su yahe ba, saboda ku ba ku taso a yanda suka taso ba, ba ku san yanda suka ji ba. So saboda haka irin wa'annan mutanen maciya amana wanda ba su damu da dokar Ubangiji ba, abin da Allah ya ɗaura musu kwata-kwata ba sa waigowa, san zuciyarsu sabgar gabansu kawai ta hiye musu su watsar da 'ya'yansu su yi wance kali da 'ya'yansu. Ba ɗan ɗan ƙarami fa da ka haifa, dukan mu fa mu ma haka aka riƙe mu aka rene mu, ba mu san kanmu ba har muka taso. To kai ma kuma ka haifa a ce kai ba za ka mana ka haka ba. To wane irin ƙwaƙwalar dusa ne da kai?
Yara yanzu sun taso zamani, sun ɗauki waya suna bidiyo suna cewa ya zama izina ga 'yan baya, kuna zagin su. To wallahi bari ku ji, wannan yaran ko mun malantaka ko mun ilimin ka, baka isa ka tsine musu ba ko ka tozarta su. Sai dai ka je ka lallashe su. In ka lallashe su, in kana da abin da za ka yi musu na alheri ka yi musu, ka lallashe su, ka lallame su, su yahe ma mahaifin nan nasu. In dai ba wannan za ka yi ba, to kawai ka ji ka gani ka wuce, babu ruwanka. Wallahi babu ruwanka, dan in ka zage su ma wallahi Allah saka musu. Ban san su ba, ban taɓa ganin su ba, ban san garin da suke ba. Yanda kuka ga bidiyon haka na gani. Amma mutane in wani abu ya faru ba kwa tsaya ku kalli abin ne ta fiskar da ta dace. So saboda haka yara, ba wai na ce ku je ku yi ta bidiyo kuna tsinewa mahaifinku ku kuna zagin shi ba, a'a. Ni dai na ce ban ga laifinku ba. Kuma ni na ce duk wanda ya zage ku ya Allah ya saka muku. Kuma shi wannan mahaifin naku, in za ka shekara 1000 kana masa addu'a Allah ya yahe masa, billahi allazi Allah ba zai yahe masa ba. He in dai har yaran nan su suka je suka ce sun yahe masa. So saboda haka ku je ku rinka yin abu da ilimi, ba ku rinka yin abu da molanka ba. Kuna cewa wai sun to wani ma cewa wai to lalle lalle ba 'ya'yan shin ba ne ba. Kai, ba a sha kama uba ya maɗiye shi ciki ba? Wannan bai fi haka muni ba? Menene bai faruwa a wannan zamanin? So ba a sha kama uba ya yanka ma ɗan shi kai ba ya je ya saida? Sai me bai faruwa? To kuma dai na zargin wai ba 'ya'yan shi ba ne ba, ga ƙananun hotuna nan sun nuna su, sun can shi ne uban nasu. Ya mutu kuma suna murna saboda farin cikin da suke yi. Yanzu an daina musu gori cewa ba su da uba, sai dai a ce musu marayu, uban su ya rasu, ya mutu. So saboda haka duk zagin da za ku yi musu wallahi ba zai kama su ba. Duk gulmarsu da za ku yi wallahi he ma Allah ya muku hisabi. Su dai tsawon lokaci ma ba mu san da zaman su ba sai da wannan abin ya faru. Suke farin ciki, su suka san abin da suka kunsa. To in kuna son su da rahama ko kuma kuna son ku yi wani abu a ciki, sai ku tambaya garin da suke. Ku je ku lallashe su ko kuma ku ɗebo wani dukiya mai yawa wadda za ta sa su daina jin raɗaɗin wannan abin, sai ku damƙa musu. Sai ku lallashe su, sai mu ga sun yi bidiyo sun ce sun yahe masa. Shine kaɗai gatan da za ku iya wa mahaifinsa, amma in ba haka ba abin nan bai shahe ku ba. Ku ji ku gani kamar yadda mu ma muka ji muka gani. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Duk wanda ke kula da 'ya'yan shi, Ubangiji ba zai tozarta shi ba, zai ba shi abin da za su ci su sha. Ko mun sun kai suna, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora mara abin da ba ta iya. Duk abin da ga Allah ya ɗora ma, in dai kai mai biyayya zai baka yanda za ka yi. Wa man yattaqillaha ay yaj'al lakum makhraja. Duk wanda ya tsaya ga Allah, Allah ya ishe shi mafita. So saboda haka mu ci gaba da kula da 'ya'yanmu, ladan mu na gun Allah, kan mu kalli doron duniyar nan. Wanda kuma suke da hali irin na uban nan, to gashi nan dai ya zama muku izina. Kan ma ku je ku kula da su, za ku je ku iske Allah subhanahu wataala. Ai amana ne Allah ya ba mu ko, wanda kuma ya tozarta amana tun a duniya wallahi ya gani. Ba wai ɗan da ka haifa ba, ko wani ne wanda ka ci ma amana, na rantsi da Allah tun a duniya sai ka gani. Allah ya samu dace, Allah ya mana kyawun ƙarshe.
A ƙarshe sai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya kyauta ya kuma tsarkake mana zuciyoyinmu da niyoyinmu da ma zuriyarmu baki ɗaya.